Anguwa? Ka gaya min gaskiya, ina za ka je?
Zance za ni sai me? Me ya faru? Wani abu ne?
Haba Mus'ab, kai me yasa baka tausayi na ne ko kaɗan? Kafa ka manta dukkan abin da nake yi saboda kai nake yi, amma gaba ɗaya baka tausaya min ko dan kaga ina son ka.
A ƙarya ne. Kina yi ne saboda ra'ayin kanki. Babu maganan kina yi saboda ni. Me yake so ne? Aure an riga an ɗaura. Babu wanda ya isa ya warware shi.
Sai ni, don wallahi kamar yadda mace take warware kitso akan ta haka zan warware auren nan a daren yau ɗin nan kuwa.
Allah, to ƙarya kike yi. Aure kam sai dai ki warware naki, amma wannan auren ya ɗau.
Ai gani ga kanan. Bismillah.
To ke inda tuban da masifa irin naki, auren nan fa an riga an ɗaura. Menene laifi na dan na yi aure, dan na ƙara mata? Ita amaryar me nata, me laifinta a ciki?
Laifin ku kuke so ku ji? To laifinka saboda na riga na gaya maka ba na son zama da kishiya, amma sai da ka je ka ƙaro aure. Ita kuma laifinta da ta biye maka ta amince ta aure ka saboda bala'in son zuciya irin nata.
To shafaffiya da mai sai ki haƙuri, amma abin da kike buƙata ba zai yi wallahi.
Abin da nake buƙata dole ya yiwu kuwa.
Dole
Dole ya yiwu. Dan gata nan ka furta mata cewa ka sake ta saki uku ta tafi gidansu.
Ƙarya ne, ba zan furta mata sakin ba.
Idan kai ba za ka iya furta mata cewa ka sake ta ba, kana ganin wahalan shi, ni ka ba ni dama yanzu nan ne mata saki uku ta tattara ta tafi gidansu. Ke yar mutsiyata, ki tattara ki tafi gidanku, na sake ki saki uku. Oh, ikon Allah ma kike cewa.
Abin da kika yi? Ba ki da hankali ne? Mahaukaciyar ina yi ce ke? Za ki mare ta? Akan me za ki mare ta?
Akan wannan mutsiya ce ka taɓa fuska da kake mari na haka?
An mare kin ba mari kaɗai ba. In kike wasa ma sai na tattaka ki a cikin gidan nan akan ta. Faffasa miki baki.
Yayi. To ban ji zafi ba, amma ina so na gaya maka, wallahi, wallahi sai na illata ta. Dan wannan yarinya ko babu abin da zai hana na kashe ta a cikin gidan nan, kuma kai ma na kashe ka, sannan na kashe kaina. Idan ya so sai a kona gidan gabaki ɗaya.
Ba za ta kai mu ga haka ba. Me yayi zafi?
Cabɗi.
Ina ce sakin da kike son yi. Ko saki uku. To bari ki ji. Ita dai ba zan sake ta ba. Amma ke na sake ki saki uku. Ki tattara ki tafi gidanku. Ko kwana a gidan nan ba za ki ba. A daren nan wallahi sai kin bar gidan nan. Sai in ga wanda za ki kona. Mu je ki tattara ki naki ki fita ki bar gidan nan.
Ni ka saka?
Na sake ki.
Ni ka saka saboda wannan?
Saki uku ma. Idan kike wasa kuma in ƙara uku.
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Hindatu, me ke faruwa da ke haka na ganki a tsaye?
Mummunan al'amari.
Mummunan al'amari wani iri kuma? Me ke faruwa?
Wallahi sai na tayarwa da Mus'ab hankali. Sai na gigita mai lissafin shi, sai na hana shi jin daɗin rayuwa. Saboda ba irin hanyar da ban bi akan na hana wannan auren ba, amma abin ya gagara.
Yanzu ba kya tsoron ya sake ki?
Rukayya, Mus'ab zai iya saki na matuƙar na bar shi ya ƙara yin aure a cikin gidan nan.
Wa ya gaya miki haka?
Cikin kansa na shiga, na bincike, kuma ina da tabbacin hakan za ta iya faruwa. Don haka sai na bi ta kowace hanya domin ganin auren nan ya ƙi tabbata.
Uzbillahi, haba Hindu, da bakin ki kike faɗin zaki ɓata sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Zaton ki zaki zauna lafiya idan kika yi haka? Kina tunanin yanzu yin haka zai sa ki shiga cikin aljanna ko cikin wuta? Ki yi wa kanki faɗa Hindatu, saboda wallahi ma'aiki zai yi fushi da ke kuma Allah zai tsine miki. Wallahi idan kika mutu jahannama za ta ci naman ki tana alfahari.
A taƙaice dai kina so ki ce min kina goyon bayan ai min kishiya kenan.
Ba goyon baya a yi miki kishiya nake ba, ina goyon bayan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Rukayya, ni kaina ban hangi alkhairi a cikin abin da nake yi ba.
Ki kasance cikin mutanen da wa'inda Allah da ma'aiki za su yi alfahari da su. Ni da zan samu wanda zai aure ni ma, da na ji daɗi ma ya ƙaro uku, ke kukan daɗi ma kike yi.
Na gode da wannan shawarar da kika bani. Don ni da kai ma na daina ɗaga hankalina akan dan za a yi min kishiya. Na ji daɗi sosai, na gode.
Gaskiya kamata dai ki kula daga sharrin shaiɗan, in ba haka ba zai dulmiyar da ki. Amin ƙawata.
Hindatu kenan. Ni tun da nake ana labarin maza amma ban taɓa jin labari irin namijinki ba. Cikakken mara mutunci ne.
Wa ya gaya miki haka?
Yanzu duk namijin da zai maka kishiya mai ƙaunar ka ne?
Sosai ma kuwa, kin ga idan ba ki bani shawara na dinga yi mijina biyayya ba, kar ki ƙara zuwa inda nake.
Ni fa da gaske nake miki maganan nan fa.
A, ai ni ma da gaske nake gaya miki, dan a yanzu ina goyon bayan mijina 100%.
Anya ku Hindatu mijinki ba asiri ya miki ba, dan tantirin ɗan iska ne mijin.
Ke dakata, kar ki ƙara zagin mijina, kar ki ƙara kiran mijina da ɗan iska. Saboda sai yanzu na farka daga mafarkin da nake yi. Kina ji na ko? Kuma ina son mijina fiye da yadda kike tunani. Don haka kar ki ƙara zagan min mijina, ki tashi ki fice min a cikin gida.
Zan tashi zan bar miki gidanki, amma ina so ki sani ke ba a hayyacinki kike ba. Kuma ina so ki sani duk abin da zaki wa namiji, namiji ba ɗan goyo ba ne. Kin gane ko?
Dakata da Allah. Get out in my house.
Muna nan sannu a hankali sai ya gurza miki rashin mutuncin da ba kya tunani.
Fice min a gida na gaya miki. Na yi nadamar abin da na aikata a baya. Amma don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka ji mijina.
Ni na yafe miki. Sai dai kawai ki nemi yafiya a gurin Ubangiji.
Wajibi ne a gare ni yanzu. Ko mata uku za ka aura, zan iya zama da su.
Ah, in yi miki wani tambaya ba.
Ina jin ka.
Wai me yasa ku mata ba kwa duba alkhairin da ke tattare da kishiya sai dai sharrin ta kuke duba?
Ai tun farko ba mu ɗauke ta a matsayin alkhairin ba. Shi yasa.
To saboda
Ka san an ce bambance tsaba da tsakuwa abu ne mai matuƙar wuya fa.
Kamar ya?
Kamar yadda na gaya maka. Ka san kan ne abin kaza a cikin gashinta.
Likita, don Allah duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, don Allah ka yi iya ƙoƙarinka, ka ga cewar ɗana bai mutu ba.
Hajiya, abin da nake so ki sa ranke fa mu musulmai ne. Likita ba zai taɓa hana mutuwa ba. Mu dai aikin mu kawai mu ba da magani.
To yanzu likita, a wani hali ɗana yake ciki?
Already kamar yadda na gaya miki ya fara samun sauƙi. Abin da ya rage kawai kaɗan ne, ba shi da yawa abin da ya rage.
To da fatan dai gubar ba ta yi masa lahani a cikin cikin shi ba.
Wallahi Hajiya, Allah ma ya taƙaita. Domin hanjinsa ma ya so ya taɓu. Barin hanjin shi wallahi.
Kai, kai, amma wannan yarinya an yi tsinanniya.
Wa Hajiya, abin da nake so da ke addu'a zaki mata. A addu'a zaki masa Allah ya bashi lafiya. Ki daina tsine mata. Tsinuwa ai ba kyau, ba ta da amfani.
Likita, duba shi gani kamar baya numfashi.
Hajiya, dan Allah ku yi haƙuri ku je waje.
Ya mutu kenan.
Ko?
Hajiya, bai mutu ba.
Ɓoye min kai ya mutu. Ɓoye min kai ya mutu, na tabbata ya mutu.
Hajiya, inda ya mutu ya za in ɓoye miki? Zan gaya miki. Bai mutu ba.
Ina lillahi wa inna.
Kin san me, Hajiya? Dan Allah ki je waje. Wannan ihun da kike shi zai ƙarasa shi. Ya salam. Haba Hajiya. Allah ki je waje.
Wallahi idan ɗana ya mutu.
Zo ku je waje, dan Allah ku je.
Na yi alkawari idan ɗana ya mutu, wallahi tallahi sai yarinyar nan ita ma ta mutu. A yau sai na cika alkawari na, wallahi ba zan yadda ba.
Baiwa Allah, me yasa ke so ki kashe mijinki? Wannan tambayar kawai nake so ki amsa min. Ni zan sa a sake ki.
Am kinga, idan ba za ta ansa ba, bari kawai mu sa a rataye ta. Shi ne kawai mafi ala.
A'a officer, ba za a kai ga haka ba, ni na san za ta amsa min. Ki amsa wa'annan tambayoyin, ki daina shan wannan wahala.
Wallahi ba ni da niyan kashe shi. Ba kashe shi ne niyyar yi ba.
Ko kuwa?
Ka dai fara.
Bismillahirrahmanirrahim. Kifin kuwa ya daɗi.
Ko?
Ba kaɗan ba fa.
Na ji daɗi da ka ji daɗin shi.
Kin ji daɗi. Da na ji daɗin shi. Bismillah.
Zan ci ai. Ah! Lafiya? Ah! Ah! Direba! Ah!
Ƙarya kike. Kina sanar.
Haka akan zai ƙara aure kika saki kika ki kashe shi ko?
Wannan bata isa hujjar da za ta sa na kashe shi ba. Har a gurin Allah ba ni da niyyar yin kisan kai.
Ni dama ina so in taimaka miki ne. Ki duba halin da kike ciki. Kike fi so su yi ta wahalar da ke? Ki taimaka wa kanki, ki amsa wannan tambayoyin da suke miki ko da za ki bar gurin nan. Kawai sai a sake ki. Tunda kin ga bai mutu ba ma. Ki gaya mini. Ko ke kin fi so ki zauna a haka na halin da kike ciki?
Wallahi ba ni da wani sa hannu a kai, ban san me zan faɗa ba.
Kina da gardama wallahi. Amma shikenan, fine. Idan kina so zan barki da su sai ta baki wahala. In so ki amsa ba ta daɗi ba. Na barki da su.
Wallahi tun da ɗana ya mutu, Hindatu ma ta gama shakar iskar duniya daga yau ɗin nan.
Ki haƙuri Umma, in Allah yadda ba zai mutu ba, zai samu lafiya.
Wa ya gaya maka? Ya aka yi ka sani? Ai shi ne nake so yanzu in tabbatar. Tabbatarwa ya rage mun kawai. Amma ni na san ɗana ya mutu, amma ina so in tabbatar tukuna.
Hajiya, Mus'ab bai mutu ba.
Shi ne ce wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka?
Amma Umma, da Mus'ab ya mutu, da likita ya gaya mana.
Likitan ai ɓoye waye, ɓoye mun suke yi.
Umma, ki kwantar da hankalinki, ki yarda haka Allah ya tsara miki.
Kai, kar ka yi min zancen banza, ka ji ko? Ba wani daɗin baki da za ka yi min ya tasiri a kaina. Duk abin da za a yi yau sai dai a yi shi wallahi.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, Mus'ab, ashe baka mutu ba? Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Kai, amma wannan yarinya ta auna arziki. Wallahi da ta kuskura ta bari yaron nan ya mutu. Ina mai tabbatar maka da cewar a yau ɗin nan wallahi sai ta mutu. Sai ta bakunci lahira ita ma. Allah na gode maka, sannu, sannu Mus'ab.
Hajiya, abin da nake so da ke sani, duk abin da ya faru ya riga ya faru.
Na'am.
I.
Sai dai a fatan Allah ya kiyaye gaba.
Allah ma ba zai maimaita ba, balle tana in samu hawan jini. Ai haka ba ba ta sake faruwa ba. Balle tana a samun hawan jini. Ai a yau ɗin nan insha Allah sai an mata saki uku. A yanzu nan. Yauwa.
Hajiya, ba magana saki ake bi yanzu, magana samun lafiyarsa ne.
Likita, babu gudu ba ja da baya. Firici na ma fa illa ne. Ina gaya maka. Ka bar ni kawai. Ni na san halin da na shiga. Kaga Mus'ab, ka sake ta saki uku yanzu nan. Ka sake ta saki uku yanzu nan.
Umma, ki haƙuri, zan sake ta kamar yadda kika umarce ni.
To alhamdulillah.
Amma ki bari tukun likita ya sallame ni.
Kafin hakan ta faru.
Hello. Gani nan, gani nan a ciki. Ah.
Ni wallahi har na yi fushi ne.
Fushi kuma? Me na yi?
Tun yaushe nake rufe idona nake buɗewa ban ganka ba.
Allah sarki. To ki haƙuri, I'm sorry.
To shikenan. Mu shiga ciki ko?
To bismillah mu je. Yanzu duk wannan domin ni aka shirya?
Duk wannan abun ni a gurina ba komai ba ne ba.
Wannan ai ya wuce kawai.
A wajenka ne haka, ni a wajena ba haka ba ne.
Gaskiya kina shagwaɓa ni da yawa fa.
To wa nake da shi? In ban shagwaba kuma wa zan shagwaba?
Gaskiya na gode ƙwarai da gaske. A'a, na huta sheki. Bari in sha ni da kaina. Hajiya fa.
Kaga, kwantar da hankalinka. Cika ƙoshi. Hajiya ta je unguwa.
To ni kaɗai na ga ina sha, ke ban ga kina sha ba.
Ba don kaina ne ba.
Oh, to idan dan ni ne, to ke ma ya kamata ke ma ki sha.
Ka san da don ra'ayin kaina ne ni ba zan yi ba, kai kaɗai kawai na shirya ba.
To na gode da haka.
Bismillah.
Okay. Aha. To ai ke ma kin san ba zai yiwu ba, ban gane bismillah ba.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Kamar yadda kika ji na faɗa. Ai ke ma kin san cewa babu yadda za a ci abinci ba tare da ke ba. Don haka tare muke so mu ci.
To na ji. Ga shi ne sai ka fara cin kifin kafin mu fara ci.
In ya so sai mu ci abincin tare? To ai kifin ma ya kamata mu ci tare. Ko kuwa? Hmm?
Ka dai fara.
Bismillahirrahmanirrahim. Kifin ko ya daɗi.
Ko?
Ba kaɗan ba fa.
Na ji daɗi da ka ji daɗin shi.
Kin ji daɗi. Da na ji daɗin shi. Bismillah.
Zan ci ai.
Ka gani ba? Ka gani ko? Dama na gaya maka guba ta bashi don ta kashe min shi.
Malam Mus'ab, za a samu kamar minti nawa tsakanin fruits ɗin da ka sha da kuma farfesun kifi da ka ci?
Ba a fi minti 5 ba.
Bayan wannan ba kuma baka ci komai ba?
Babu abin da na ci.
You see, abin da nake gaya miki Hajiya kenan, bincike ne kawai zai nuna. To kin ga abubuwan da suka ci, abubuwan da ya ci, it's not compatible to each other. So shi ya haifar masa da wannan abin da yake damun shi.
To, likita, wane irin kuma abinci ne ake ci da yake zama guba a cikin mutum?
To, abin da nake so miki bayani Hajiya, wannan terms mu ne. Abincin da suke kawo matsala kamar in aka haɗa su haka, wanda is not compatible, ya zan ce miki ne? To kamar wanda in an haɗa su za su iya bada matsala su zama kamar poison. So za su iya causing problem a cikin mutum sosai. So san kalmar tamu ce, ya zan sa miki yadda za ki gani. So misalin da zan miki kamar a haɗa abinci guda biyu wanda ba su jituwa. So ingredients ɗin da aka haɗa sai su iya zama poison, sai su ba mutum matsala. Jikinsa ya kyau. Ba ma kumburin cikin yanzu ya samu sauƙi sosai wallahi.
Ya yi sosai doctor, don na gama jikin nasa na ga ya warware sosai.
You see, abin da nake ta gaya Hajiya kenan. Shi ciwo farar ɗaya yake shiga, mutane ba sa ganewa. Sauƙi sai a hankali. Ba ga shi ba?
Jikin nasa ya yi kyau sosai.
Ya yi kyau. Ba kumburi. Yawwa, kawo min allura da nan fara wannan.
Okay, sir. Okay, sir.
Tunda duk yacce za a yi miki, an miki, a yi miki kyakkyawan bincike, ki gaya mutane gaskiya biki faɗa ba, yau a ɗakin maza za ki kwana. Ku ɗauke ta ku je ku kai ta ɗakin maza, a can za ta kwana.
To shikenan oga, an gama. Ke tashi mu je.
Kinga kukan daɗi yake yi. Ka ce kuma ni ka tafi da ita.
Ki tashi mu je na ce.
Ka ce kuma ita mana.
Mu je.
Ku dakata, ku dakata. Yallaɓai.
Ya kai.
DPO ya bada oda cewa ta je ta cike file, yanzu sai ta wuce gida.
Me faru?
An gano cewa bata da hannu wajen sa mai poison.
Shikenan.
Abin da ya faru, mun zarge ki ba da hakkinki ba. Ba mu san haka za ta faru ba. Inda mun san cewar ba ki da hakki a wannan al'amarin, da ba za mu taɓa zaton ki ba, za mu ga laifinki ba. Amma ki yi haƙuri, ki yafe mana.
Ba komai. Ya riga na yafe.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa aka ce rashin sani ya fi dare duhu, kuma zato zunubi. Amma ki ƙara haƙuri, komai ya wuce. Allah ya baki haƙuri.
Haka ne, shi yasa aka ce rashin sani a yafi dare duhu. Amma ya riga ya wuce. Laifi ba ne ba. Kuma ni dama can ban ɗauke ku da wata manufa ba. Ya riga da ya wuce ai.
Alhamdulillah.
Allah ya miki albarka inda kin ji. Allah ya sa ki gama lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Mun gode, mun gode. Kuma Allah ya bar mu tare.
Idan ka mutu ban san inda zan sa kaina ba.
A wallahi kin sani. Kin dai manta ne dai.
Ina ne tuna maka?
A ɗakin ki mana.
A ɗakin na yaman kaɗan.
Me yasa?
Wani aikin ne ya tashi ya tashi. Wala na kusa lokacin da ba
Me kike ci da magana ne ma? Ai sati ɗaya rage kacal.
Sati ɗaya da shi.
Ta yaya?
Ta hanyar kai shi ƙara wajen alƙali mana. Wallahi ina takaicin kwana ɗaya wuce Ba tare da mun kasance matsayin mata da miji ba.
Ai abin da yake so ki gane, kwanakin da muka ɓata a baya ba za mu ɓata su ba. Ai kuma ya zo ƙarshe. Haka Allah ya kaddara za ku zauna a cikin inuwar aure a tare. Saboda haka nake so ku haɗa kanku domin a zauna lafiya. Ke Hindatu ke ce babba. Saboda haka ke ce ya dace. Idan Samira ta aikata wani abin da ba daidai ba, to ki ƙoƙari ki dawo da ita kan hanya saboda a samu maslaha a zauna lafiya.
Ni dai daga wajena babu wani abu da zai faru. Na kuma yi maka alƙawari. Insha Allah za ka same ni mai biyayya a gare ka. In Allah ya yarda.
To Allah ya tabbatar da hakan. Ah, Samira ke ce ƙarama. Saboda haka haƙuri ya zama dole a gare ki. Dama na san ki da haƙuri da biyayya. To ki ɗaura akan wanda na sani. Ki bi ta sau da ƙafa, ki ba ta girmanta, sai a zauna lafiya.
Insha Allah zan zauna lafiya kuma zan zama mai biyayya gare ka da kuma Anty Hindatu.
To alhamdulillah. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Allah kuma ya bani ikon kyautata muku. Idan kuka ga na yi wani abu wanda ba daidai ba, to ku yi ƙoƙari ku dawo da ni kan hanya. Allah ya albarkace ku baki ɗaya.
To amin, mun gode sosai. Hello? Na'am yallaɓai. Mm. To gata. Mhm.
Eh, muna tare, yanzu da muka fito daga kicin. Ina nan mun shirya maka abincin da in ka ci sai ka manta da kanka. Daga cikin mana. Sai ka dawo.
Maganan fa da kika gaya masa fa zai zama gaskiya, don na san idan ya ci wannan abincin sai ya manta da sunansa.
Shi yasa nake gaya miki, na fi so ki bar ni kaɗai ina aiki na saboda ni duk da ke.
Haba, ai hidiman sai ya miki yawa. Gara a ce ni ma ina taya ki.
Ni ba zan yi.
A'a, kar ki damu, ba komai ai.
Ba na so ki ringa shan wuya, kuma kin ga gashi nan cikin ki ya tsufa.
Kar ki damu, wannan motsin da nake yi, ba ki ji yadda nake jin daɗin jikina ba.
To idan motsin kike so, sai ki zauna a gefe, ina buƙatar wani abu sai ki ringa min.
Ko? Wai ke me kika ɗauki wannan cikin ne?
Abin kiyayewa mana.
To ba haka ba ne ba.
To yaya ne?
Ciki da mai ciki su suka zaɓi su yi aiki don su dinga jin daɗi a jikinsu.
Ko?
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Kai, mu dai ci gaba da addu'a. Allah ya sauke ki lafiya.
Amin Allah.